Infection wanda baya jin magani, sanyi wanda baya jin magani. Na san da yawa kun san akwai mutanen da suna fama da ciwon sanyi, amma duk wani magani da za su yi amfani da shi irin su antibiotic da sauran magunguna na asibiti har ma da na Hausan, ba sa ganin tasirin wannan maganin. Eh, tabbas akwai irin wannan sanyi, amma shi wannan sanyi ya ake magance shi? A yanayin irin wannan sanyi, akwai sanyi da ya shafi iska, ma'ana shaiɗanu. Akwai iska da zai zo isa maka ƙwayar cutar sanyi, wanda duk wasu alamomi da ake fuskanta na mai ciwon sanyi za ka gansu gare ka, za ki gansu gare ki, amma idan kin je asibiti ba za a ga wannan ƙwayoyin cututtukan sanyin ba. Sannan shi wani irin wani ciwo ne wanda za ka ga in kina amfani da maganin asibiti za ki ga ciwon yana ƙaruwa, amma da kin bar yin wannan maganin za ki ga ya koma inda yake da. To wannan fa'idan da zan bayar gama garin dukkan wani ciwon sanyi ne da mutum yake fuskanta a ciwonsa na ɗabi'a da kuma abin da ya shafi ruhi. Abubuwan da ake nema shine na farko albabunaj. Albabunaj tsiro ne da yake da tasiri akan kowanne irin ciwon sanyi da ya shafi shaiɗanu da kuma abin da ya shafi ɗabi'a. Na biyu shine ganyen magarya, sannan sai garin kargo, sannan sai lemon tsami guda ɗaya. In dai za ka yi wannan haɗin, za a dinga a tafasawa da ruwa kamar lita 2, sai a sa zuma cokali 5, a dinga tafasawa, sai a tace wannan ka dinga amfani da shi sati 2 kawai. Duk irin wannan matsala na sanyi da kake fuskanta da shi, kowanne iri, in za ka yi amfani da wannan, an rabauta da izinin Allah. Allah Ubangiji ya sa mu dace.